وصحبه أجمعين، وبعد، واتقوا الله عباد الله ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤتي كل ذي فضل فضله. اللهم أكرمتنا ولك الحمد، ورزقتنا ولك الحمد، وسترتنا ولك الحمد، ولك الحمد سرا وجهرا، ولك الحمد دائما وأبدا، ولك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد على كل حال. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر عبادك الموحدين المجاهدين في كل مكان. Bayan haka, yan uwa, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wataala. Ina mai isar da cikakkiyar godiya da kalmomi da suka gabata a mukaddima, tare da isar da gaisuwa da addu'a da fatan alkhairi ga farin jakada sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi da iyalan gidansa da sahabbansa da ma dukkan waɗanda suka yi koyi da shi har zuwa ranar sakayya. Allah ta'ala ya samu cikin su. Hayan uwa, a gurguje za mu fayyace ma'anonin abin da lafuzza suka kunsa kamar da kuka ji a takaicen takaitawa. Lafuzzan da suke gajartattu ba su da yawa. Za mu fayyace ma'anoninsu da harshen da muka saba da shi, shine harshen Hausa, gurgudan iyawa. Kamar yadda aka karanta ko bakin da ya karanta ya karanta gurgudan yadda iya da harshen da yake koyo. Domin ɗan adam baya wuce gurgudan iyawarsa. Da ‘yan uwa, godiya ta tabbata ga Allah, isasshiyar godiya. Tsira da amincin Allah su kasance tabbatattu madawwama ga bayinsa waɗanda Allah ya zaɓa, Allah ya samu cikinsu. Godiya ta tabbata ga Allah, godiya mai yawa, tsabtatacciya, wacce take cike da albarka, kamar yadda Ubangiji ta'ala yake so yake yadda. Ina mai shaidawa da ba abin bautawa da gaskiya da cancanta sai shi kadai, wanda ba shi da abokin tarayya. Shaidar da mai ita ya yi ta tsintsa a zuciyarsa zuwa gare sa subhanahu wata'ala, kuma yake roƙon Allah tabaraka wata'ala ya tsiratar da shi, nisantar da shi daga wato gurɓatuwar shirka. Yana mai tabbatar da bauta a gare sa subhanahu wata'ala, yana da mai neman tsari gare sa daga sharrin shaitan da son zuciya, kuma yana mai riko da rigiyar sa wadda take mai ƙarfi, wadda ya saukar daga zan samaniya ga manzansa amintacce Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fiyayyen halitta. Allah ka dada tsira da aminci ga wannan manzo, shi da iyalansa tsarkakakku da sahabbansa tsarkaka da mabiyansa masu kyautatawa, wayanda suka biyo su da kyautatawa har ya zuwa ranar da mutane za su tsaya a gaban Ubangijin halitta. Ya ƴan uwa, bayan haka ina yi wa kaina wasu ci da ku da tsoron Allah mai girma da buwaya. Jama'a, ku ƙaunaci Allah, ku tsoraci Allah a cikin ganawarku da wajenku. Ku tsoraci Allah a cikin zuciyoyinku da bayyananku. Ku bi Allah, ku bautata masa shi kadai, ba ku da abin bauta in ba shi ba, sannan ba ku da wani mai kulawa in ba shi ba. Ku zuzurci umarninsa, ku yi taka tsantsan da abin da Allah ya hana ku. Ya ku ƴan uwa, abokan ƙauna cikin zacin Allah, maganar mu a yau lil munasaba, unwanin hudubar mu a yau ibara ce, wani abin lura ne daga hadisi guda ɗaya tal daga cikin hadisai da aka ambata kusa da ainihin tsayuwan kiyama. Ibaratun an hadisin wahid min al-ahadith al-madhkura li qurbi sa'a. A cikin wannan hadisi fihi ibratun wa dhikra li ulil albab wan nuha. A cikin wannan hadisi akwai tunatarwa Akwai abin lura da wa'azantarwa da tunatarwa ga ma'abuta hankali, ma'abuta lura. Allah ya samu cikin su. Ba su kadai ba, wali ban kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Haka duk wanda yake da zuciya, wanda yake da zuciya kuma ya jefa jinsa a lokacin da yake halarce, a lokacin da abin da ake faɗa yana halarce da zuciyarsa. ‘Ya'yan uwa, muna neman taimakon Allah da tsarinsa. Ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala an yaj'alana mimman yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Allah ya sa mu cikin waɗanda suke sauraron magana su mafi kyawunta. ‘Ya'yan uwa, ina ƙara roƙo ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya Allah, ba mu da ilimi sai abin da ka sanar da mu, domin kai ne masani kuma kai ne gurin hikima. ‘Yan uwa, mu sani inna hunaka fitnatun azima wa musibatun jasima. Lallai akwai fitina babba kuma akwai masifa mai faɗi. Wannan masifa ko fitina, walakin na kasirun minan nas la yalquna bihi bala, la yalquna biha bala. Sai dai da yawa daga cikin mutane ba sa ko jiho damuwarsu zuwa ga haka. Mutane sun yi ko oho. Innaha fitnatun mukawwinatun fi akhir zaman. Ya ƴan uwa, mu sani wata fitina ce kasantacciya a ƙarshen zamani. Min ayyamid duniya hazihi, daga cikin kwanakin wannan duniyar da muke ciki. Akwai fitina, akwai fitina ko fitintunu. Wannan fitina, ɗaya daga cikin fitintunun da nake wato za mu magana akai, ita ce irtifa'ul asafilun nas aw al asafil minan nas ala khiyarihim wa yantiqu fiha ar-rabida. Fitinan nan, daga cikin fitintunu, fitinan nan ita ce lokaci zai zo a ƙarshen zamani da za a dinga ɗaukaka mutanen banza, za a dinga ɗaukaka makaskantattu daga cikin mutane akan zaɓaɓɓunsu, a dinga girmama walaƙantattu, kaskantattu, wayanda ko gidajensu ba su iya kulawa da su, ballantana su kula da ƙasa ko gari. Bi ma'ana, ba sa iya kulawa da gidajensu a karan kansu, gidajen nasu ma ya fi ƙarfinsu, ba sa iya shugabantar gidajensu, ballantana su shugabanci gari ko ƙasa, amma kuma su ne shugabanni. Irtifa'u al-asafil minan nasi ala khiyarihim wa yantiqu fiha ar-rawbida, kuma a samu mutumin yasasshen mutum wanda ba kowa ba, yofi yofi cikin gama garin mutane, shi yake furuci, shi yake magana a madadin jama'a gaba ɗaya. In ya faɗa ta zauna, in ya hukunta hukuncin shi kenan, sab'an wa ta'a. Wa huwa allazi yatakallamu fi amri an-nas. Wane ne ar-rawbida? Rawbida shine mutumin da yake magana a madadin al'amarin mutane. Shi yake magana a madadin mutane. Duk wani al'amari in ya taso na mutane, wai shi yake magana, sauraron sa shi ake saurare shi faɗa, in ya faɗa ta zauna. Ba na aka tsaya kawai ba, wa rubbama yakunu ra'isuhum fil wilayati umuri. Ba mamaki ba ya zama shi ne shugaban su a wajen jibinta al'amuran su gaba ɗaya. Ba mamaki ya zama shi yake jibinta al'amuran mutane gaba ɗaya, kuma kaskantacce, ba kowa yake ba, ba kowa yake ba. In za a kwatanta shi da al'umman da suke wato suke ƙasa ko gari, ba kowa yake ba a cikin su, amma kuma shi ne zai yi magana a madadin al'amarin mutane. Hatta ya kuma ra'isul watan, har ma ba ma shi ka same shi ya zama shugaban ƙasa gaba ɗaya. Kama nara fi hadhihi ayyamil muslima, kamar yadda muke gani a wannan kwanaki na duhu na wannan duniya. Wallahi muna cikin kwanaki na duhu, kila baka sani ba. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna min musibatina wa akhlifna khairan minha. Ya Allah, ka tseratar da mu daga musibar mu da ta same mu, sannan Allah ka maye mana gurbinta da mafi alkhairin ya Allah. Wannan masifa da muke ciki ta irtifa'u asafil minan nasi ala khiyarihim, Ɗaukaka kaskantattun mutane akan zaɓaɓɓunsu. Wannan fitina da ta kunno mana ka, ya Allah, ka yi mana maganinta. Ya Allah, ka ɗaukake mana ita. Ya Allah, ka maye gurbinta da mafi alkhairinta, ya Allah. Wal aslu, ibadallah, abinda yake asali wanda as-sananne, ya ku bayan Allah, abinda yake sananne a shar'ance, an yakuna al-mutahaddisu anin nas al-mu'abbar anhum, ya zama mai magana a madadin mutane wanda abin lura gare su, huwa al-insan al-aqid al-hakim al-fasih, shine a samu dan adam, mutum mai hankali, wanda duk wanda aka ɗauka aka magana kan sa, ai wani yana da hankali, wani mai hankali ne, kuma al-hakim, mai hikimar gaske, ƙwararre, al-fasih, kuma fasihi, wanda duk idan zai yi magana, da jin maganarsa ka san wanda ya san me yake faɗa ne ko ya san me yake yi, kuma fasihi ne, magana ce wadda in yayi ta a fili take, za a fahimce ta, magana ce kyau. Wannan shine asali ya kamata ya zamo mai magana a madadin jama'a na gari ku ballantana ƙasa. Amma wasa ya ci zamanu, cikin abin da manzon Allah ya faɗa, ya ce cewa da sannu wani lokaci zai zo, yufsidun nasa fihi, mutane za su gurɓata a cikin wannan zamani, za su lalace, mutane za su lalace, duk taron su kamar taron yashi ne, ba siminti ko kwalbati bai yi, balantana a gada da shi. Ga su nan sun taru, jama'a sun taru, sun cika ƙasa, amma gurɓatattu ne, zuciyarsu ba ta da kyau, ko zuciyarsu ba shi da kyau, sun lalace. Kana kallon su da jikunkunan su jijjima ginjima, amma wallahi zuciyar ta lalace. Allah ka saba Najeriya bace. Yufsidun nasa fi, mutane za su lalace a cikin wannan zamani. Fa yakunu almutahaddisu bi ismin nas, sai zama mai yin magana a madadin mutane, shugabansu, almu'abbara an, wanda shi a abin lura wai a gare su, huwa robida, shine robida, wa huwa rajulun tafihun safi, shine yasasshen mutum wawa, da ganin sa ma kaga wawa, kaga dudu, amma shi zai magana a madadin jama'a gaba ɗaya. Allah ya saba Najeriya bace. Yo, wannan ya zo kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abi Huraira, Allah ta'ala ya kara masa yadda, yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata su dawwama gare sa ya ce, innaha satati ala nasi sununul khida'a, yace da sannunan gaba zai zo wa mutane wasu shekaru na yaudara. Allah ka saba mu ba ne. Yace nan gaba sannu wasu shekaru za su zo wa mutane na yaudara, wayannan shekaru shekarun yaudara ne. Wallahi Najeriya na ciki, billahi allazi la ilaha illa huwa. Wannan hadisi ka ɗauke shi ka bi duk sharhin da aka yi masa, babu abin da zai tsallake faɗawan Najeriya cikin abin da hadisin da ya faɗa. Satati alan nasi sinunul khida'a, zai zo wa mutane wasu shekaru na yaudara. Yusaddiqu fiha al-kadhib, ga fassarar hadisin, hadisin shi ya bayyana kansa, yace a wannan shekaru na yaudara, yusaddiqu fiha al-kadhib, ana gazgata makaryaci cikin su. Da Allah ana yi ko ba yi? Kun san mutum makaryaci ne ko azzalumi ne, macucu ne, amma kuna cewa sai shi, ko ba ko ake cewa ba? Sai kai kuma wallahi an san makaryaci ne, mayaudari ne, maha'inci ne, maciyin amana ne, kai balma mutunan banza ne, amma wallahi sai a ce sai shi. Ba Allah ya ce wannan shekaru za su zo wa mutane. Wa yukazzibu fiha al-amin al-sadiq, kuma ana ƙaryata mai gaskiya ciki. Duk wanda adda gaskiya in ya fito a ce ƙarya kake.
A gazgata maƙaryaci, a gazgata maƙaryaci, a ƙaryata mai gaskiya. Da Allah ya ce wannan su shekaru na yaudara. Ku duba yanayin da muke ciki, ku duba halin mutane gaba ɗaya, kamar ba a nuhin ma Allah. Kuɗi kawai. Yau in dai za ka ba da kuɗi, to kuɗin nan su ne duk wani jagora ko duk inda za a shiga, za a shiga. In dai za ka ba da kuɗi. Maganarka daidai take da maganar Allah, domin Allah ya magana ana cewa sadaqallahu alazim ko? To za a kai lokacin da wani mutumin banza mai kuɗi da ya tara kuɗi, ya tara ƙazanta, in yayi magana sai a ce sadaqallahu. Wace sadaqata, kai gaskiya. Sai kai. Bari siyasar ta zo ka gani, sai kai. Sai an ɗaga mutumin banza yasasshe, wanda wallahi a tsari na musulunci, a tsari na duniyar masu hankali, ko gidansa bai iya shugabanci, don bai iya gyara gidansa ma bai iya gyarawa ba. Amma shi ne zai jagoranci mutane a ce sai shi. Ai ta ihu, sai ta ɓaci a dawo ai haka. Har yau ba mu yi hankali ba, har yau Najeriya ba ta ɗauki mataki na duniyar masu hankali ba, har yau. Har yau, maganar nan da nake da ku, tarihi ya kiyaye. 2026 ko biyu ne ko ɗaya ga watan Januwari ɗinsu. Tarihi ya kiyaye. Shekarar musulunci shekara ta 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga barin Makka zuwa Madina. Tarihi ya kiyaye. Muna dab da sake faɗawa cikin wani bala'i bayan wanda muke cikinsa. Illa man rahimallah wa qalilun minhum wa qalilun ma hum. Muna dab da mu sake aukawa, mu sake nutsewa, mu sake kutsawa cikin kogin da ba za mu iya fita ba. Illa man rahimallah, illa man rahima rabbi. Allahumma ij'alna fi zumrati haula. Wallahi da kuna bibiyar musulunci, babu abin da musulunci bai faɗa ba. Duk wani bala'i da in ya tinkaro, wallahi masana musulunci waɗanda su kanta musuluncin wato za su basirantu da bala'i ko da haske. Malami ne kaɗai zai iya hararo bala'in da ke tafe, jahili bai ganewa, sai ya faɗa. Malaman kuma in sun faɗa a ce ƙarya kuke. To ka gaya mai inda za a. Wal alimu yuzakka, wal jahilu yu'allam. Shi masani in ya manta sai a tunatar da shi. Shi ko wanda bai sani ba, karantar da shi ake. To an karanta ya ce kuma ƙarya ne, yanzu ya za a yi? Ina za a koma? Aina al-makharaj? Ina mafita? Ina mafita? Ka hararo bala'i, ka hararo barna, ka hararo masifa, ka karanto nassoshi akan masifa wadda aka faɗa ko aka ba da labari kanta, ka gama faɗa, ka gama research akan ka faɗa, jahili ce ƙarya kake, ba haka ba ne. Halin da muke ciki kenan a yau. Wa yawma tuftahu a'yunihim sayalamuna annahum khasiru ad-dunya wal akhirah. Amma wallahi ranar da ido za su buɗe, ranar da ido zai buɗe kuru-kuru, wallahi mutane za su gane sun hasarar duniya da lahira. To yawma tuftahu a'yunikum, ranar da idan ku za su buɗe, za ku sani. Fa satazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad. Za ku sani. An yi ishara, an yi manuniya, amma ko a jiki sai an sake faɗawa rami ko? Jama'a, mu sani akwai lokacin da mutane za su kai wata gaya, hatta da kiran Allah su roki Allah ma, wallahi Allah ba zai amsa musu ba. Akwai wani irin wannan lokaci. Zaka ku farka.
Ku farka. Manzo Allah ya ce a ranar lokacin da za a ƙaryata mai gaskiya, wa yu'tamanu fiha al-kha'in, a amince ma mai ha'inci, an san azzalimi ne, maha'inci, matuci, jiya yayi mugunta, yayi cuta, shekaran jiya yayi, yau kuma an ce an sake dora shi kuma lallai cewa ba kowa sai shi. Wa yu'tamanu fiha al-kha'in, manzo Allah ce shekaru na yaudara wanda za a amince ma maha'inci, matuci, a bashi amanar jama'a, a bashi amanar ƙasa, a bashi amanar al'umma, kuma a ce sai shi. Wa yukhawwinu fiha al-amin, amintaccen mutum a ha'ince shi, ai wurgi da shi, kai ba za mu tafi tare da kai ba, kuma wallahi an sa amintacce ne, amma wallahi ba za a yi shi ba, sai mai ha'inci, azzalimi, macuci, shi kawai za a yi, kuma an kama hanya. Manzo Allah ya ce wa yantiqu fiha ar-rawbida, sannan kuma ar-rawbida shi zai ta magana, shi zai faɗa a saurarai, kawai kasa kunne ne sai ai yayi jawabi, ai yayi magana. Kila sabai sai suka ce, aka ce wa man rawbida, wane ne rawbida ya manzo Allah? Manzo Allah ya ce as-safih, wawa, dolo, yofi, wanda ba komai ba, kai da ganin su kaga wawa. Ya takallama fi amrin nasi, shi zai magana a madadin jama'a, shi zai magana a cikin al'amarin jama'a, a tattalin arzikin su, saurare da aka yi mizo ce duk ƙaryar duniya ganye a ce sadakallah, duk abin da ya faɗa sai a gida kai a ce yayi, shugaba yayi magana. Wayo ya Allah, ka babu mafita a irin wannan zamani. Ya Allah, ka kawo mana ɗauki a irin wannan zamani. Irin wayannan hadisai banza Allah faɗa ne bisa ga lalacewar mutane, ba wai dan kowa a ana son kawai shi tunda annabi ya faɗa to shikenan kowa ya lalace, ba haka ake nufi ba. Dole ku tashi. Ai dai ba a bari a kwashe ko kama a barbarin gaba ɗaya. Da Allah yanzu in kayan kai zube sai ka bar shi gaba ɗaya, ba za ka tattara ba. Gafiya ba za ta tsira da na bakinta ba. Kawai shikenan sai mu sallama don gudun kada mu mutu da talauci ko yunwa, ko gudun kada ai ba da mu ba, yanzu shikenan sai mu sallama. Haka hadisan ke nufi ba haka suke nufi ba. Tunatar da kai ake yi. Da kaga alama, kaga irin wannan zamanin, irin wannan lokacin, zabura kayi abin da Allah ya saka. Saka ku zabura, ku tsayu tsayuwa irin na mai daka. Allah na tare da masu gaskiya har gobe. Allah yana tare da masu amana. Allah yana tare da waɗanda suke kyautatawa. Inna Allah yuhibbul muhsinin. Ku kyara masu zalunci su ta zaluncin su, ku yi tsayu, ku yi gaskiya, ku yi adalci, ku riƙe amana. Wallahi billahi Allah sai ya taimake ku. Amma in kowa ya lalace da tunda ai shugabanni ma sun lalace, wani ma ya lalace, to mu za mu iya yi, shikenan sai ku sallama. Mumini ba ya sallama ma barna, mumini ba ya sallama ma yan iska, ko su kashe ko su bari, ba a sallama ma yan iska, ba a sallama ma haka kawai. A buge ka a hana ka kuka, ai ba zai yi ba, ba zai yi ba. A buge ka kuma a hana ka kuka duk a lokaci guda, fi wakati nafsahu, ba zai yi ba. An buge ka dole kai kuka, dole kai kuka. Manzo Allah ce shine wanda zai magana a madadin mutane fi amrul amma, a majoratin mutane a gaba ɗaya shi zai magana, shi yake faɗa a ji. Amma ya ibadallah, wannan shine nassin hadisi. Ya ku bayin Allah, fa inna hadha alhadith yantabaqu alaina tamaman. Wannan hadisi na dabbaquwa akan mu cike, babu wani gibi, ba wani gefe. Kai tsaye hadisin na magana akan mu. Wal muta'ammal ala haqiqati ma yajri, Ya ƴan uwa, duk wanda yake da lura, yake da kulawa bisa ga hakikanin abin da yake gudana a yau, ya alama ilmal yaqinan, wallahi jira da masaniya kuma masaniya ta tabbas. Nahnu al-yawma fi sunudil khida'a. Yau dai a duniyar yau da muke rayuwa, mu yau muna cikin shekarun yaudara. Gaba ɗai aksari, aksari, na ce gaba ɗai ko aksari waɗanda suke jagoranci, suke shugabanci a yanzu, daga sama har ƙasa, billahi allazi la ilaha illa huwa, daga saman su har ƙasa ba mutanen kirki ba ne. Akasari, kaga ban ce duka ba, dan ba a taruwa a lalace. Ko a gidan giya kaga mutane ba kake musu hukunci iri ɗaya, ko a gidan giya. Da haka muna addu'a shugabanni tun daga kan gwamnoni, duk wanda an mutumin kirki mai son ci gaban ƙasa, mai tausayin al'umma, ya Allah ka ɗaukaka shi, ka martaba shi, ya Allah ka ba, wato ka ci da shi gaba. Duk wanda ba shi da tausayin al'umma da kulawa da ƙasa da kishin ƙasa, ya Allah ka mai da shi baya. Ai dai ba za a buge mu a hana mu kuka ba ko? Addu'a ma ba za mu yi ba. Ya Allah, duk mutumin kirki, duk wanda yake ƙoƙari, yake tausaya ma al'umma, yake jin tausayin al'umma, yake kwatanta musu cikin gwamnonin da suke shugabanci ƙasar nan, Allah ka daraja su, ka ɗaukaka su. Wa'anda duk suke cutar al'umma, ba sa tausayin al'umma, ya Allah ka mai da su baya. Sanatoci, duk sanatan da ke tausayin al'umma, yake kwatanta ma al'umma, yake mutunta su, yake ta agaza musu, yake damuwa da al'amarin mutane da al'amarin ƙasa, ya Allah ka ɗaukaka shi, ka ƙara shi gaba. Duk sanatan da ba da tausayi, bai kulawa da ƙasa, kansa kawai ya sani sai iyalinsa, Allah ka mai da shi baya. Allah ka mai da shi baya. Allah ka mai da shi baya. Duk wani shugaba da ya sa al'umma gaba don ya cutar da su, ya Allah ka darkake shi. Allah kar ka bashi nasara, Allah kar ka bashi ɗaukaka. Ya Allah muna roƙonka. Allahumma inna nas'aluka du'a'an la yuraddu, wa rizqan la ya'uddu, wa baban ila jannati la yasuddu. Allahumma inna nas'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa ant. Allahumma alayka biman zalamana fi Nigeria. Allahumma alayka biman zalamana fi Nigeria. Wa hatta ra'as al-amru, Allahumma alayka biman zalamana minhu. Ya ƴan uwa, المتأمل في هذا الحديث والمتأمل على حقيقة ما يجري. Duk wanda yake lura da hakikanin abin da yake gudana, ya alama ilmul yaqin anna hadha al-yawm fi sununil khida'a. Yau muna cikin shekarun yaudara, kowa da irin tashi yaudara, kowa mayaudara, mayaudara. Ba na haka za ana Muslim Muslim ticket ba, to ina take? Dan Allah ina take? Ki musuluncin me aka yi masa? Musulman me aka, banda cutarwa me suka samu? Banda cutarwa me aka yi musu? Wallahi pastor ne jihina yabo, ya ce ai su ba su san Muslim Muslim ticket haka take ba, sun yi kuskure da suka juya mata baya, su yanzu shirye suke su koma ai Muslim Muslim ticket. Pastor ji wallahi sun ji daɗin ta, ta musu abin da suke so, ba za ku ji daɗi ba. Aina hiya? Aina hiya al'an? A ina take yanzu? Ina aka kwana? Kaifa kanat? Yaya ta kasance? Innama hiya khida'a, yaudara ce mustamirratun min ahliha, yaudara ce kawai ba su da wa'inda suka kulla ta dama zuciyoyinsu wallahi ba su da kyau, dama a yaudarance suka kulla ta, a yaudarance, wallahi ba da gaske suke ba. Ko rantsa kai wallahi ba za ka yi kafara ba. Wal musta'an Allah, wallahu al musta'an wa alayhi tiklan, wala hawla wala quwwata illa billah. Wa inna min alamati hadha zaman, yana cikin alamar irin wannan zamani da manzon Allah ya faɗa, Irtifa'ul asafil minan nas, ɗaukaka kaskantattun mutane, ala khiyarihim, akan zababbin su. Kai ka sani ko gewa ki ka sha, na rantse maka da Allah, ka san wa'in majoratin wa'in da ke shugabanci ba su ya kamata su shi shugabancin ba. Ko gewa ki ka sha, ko gaskiya ma ba za a faɗa ba. Gaskiya ba za a faɗa ba. Ba za a faɗa muku gaskiya ba. Dan tsoron kada ku kashe. Ko kada ku turo talauci a rasa yadda za a yi. Ba dai Allah na ruwa ba. In ka isa ka hana Allah shi ruwa. In ka isa hana Allah shi ruwa. Dukiyar ka, duk abin da ka mallaka ka riƙe, amma in ka isa ka hana Allah shi ruwa. Wallahi in dai Allah na ruwa, ƙasa na hitar da tsiri, wallahi za mu rayu. Billahi allazi la ilaha illa huwa za mu rayu. Amma in ka isa ka hana Allah shi ruwa, in ka hana Allah shi ruwa to shikenan, ka gama da mu. Amma in dai Allah na ruwa, ƙasa na karɓar ruwa, an shuka za ta fito, billahi allazi la ilaha illa huwa za mu rayu. Ki da so. Da haka alamar wannan irin wannan zamani da manzon Allah ya faɗa, ai malaman sun san hadisi, me yasa ba za su yi ta su faɗe shi ba? Ko hadisin ƙarya ne? Dan da inda ka buga misali, duk inda ka karanta wannan hadisi, wallahi sai ya shafi wa'annan shugabanni. Sai dai in munafuci zaka yi. To ka faɗa? In ka isa ka goge hadisin, ka share shi, kuka ce babu. Da haka alamar wannan zamani, ire-iren wannan zamani, shine wato ainihin ɗaukaka waɗanda ba ma waɗanda suka cincinta ba akan waɗanda suka cincinta. Fa yakunu amran nasi bi yadi sufaha'ihim. Da haka al'amarin mutane na jagoranci da faɗa aji yana hannun wawayensu. Yanzu ka kalli abin da aka yi nan. Sati da wuce ba mu yi magana ba, muka yi kira cewa kaɗe-kaɗe da raye-raye wai na sabon shekarar ga ta kafirci a garin Mina, a Lebo Kutigi aka shirya kaɗe-kaɗe, muka ja kunne har muka kira ga gwamnati cewa a halin da al'umma take ciki na wannan kashe-kashe, yau a ɗauke wannan, gobe a ɗauke wannan, jibi a kashe wannan, live ana nuna mutane ga mutane ana yankawa kamar rago. Wai amma wai an shirya wasa da kaɗe-kaɗe sabon shekara da iskanci. Ya Allah, waɗanda duk suka sa hannu aka yi wannan taron, Allah ka isar mu musulunci da musulmi gare su. Muna mu tsine muku ba, dan mun tsine muku wanda riba muka ci, amma muna roƙon Allah, Allah ya isar ma garin Mina da musulmin Mina ga abin da kuka yi. Duk wanda ya isa wannan taron, Allah ka isa ma musulmi da shi. Ga masallacin Juma'a, ai kaɗe-kaɗe, ai bushe-bushe, ka in ka ce ma zinace da shaye-shaye duk ba za ka kai laifi ba. Ko musulmi, Allah waddaran musuluncin ku. Duk musulmin da ya shiga wannan gayyar, Allah waddaran musulunci ne. Maciya amana, kaskantattu, mabannata, al-mufsiduna fil ardi allazina la yuslihuna, masu ɓanna wa'anda ba sa gyara. To wace riba kuka ci? Shekarar musuluncin da aka yi, ka ma san ta zo? Akwai wani, ko a musulunci akwai wani biki da aka ce ayi dan shekarar musulunci ta ƙare, an shiga sabuwa? A musuluncin ma akwai? Ashe abu da kun san cewa ke yasa wallahi waɗanda ba mu suka rena mu a ƙasar nan, duk abin da ya taso wanda yake na kafirci, mu za mu ɗaukaka shi, da mu za a tallata shi, da mu za a raya shi. Sai ka sa riga buku buku ka zo masallaci, Allah wadaran abin da ka zo yi. Mi ka toyi to? Wannan ba cin amana ba ne? Kuma musulmin ne fa gaba gaba. Wai bikin shekara, abin nan, bikin shekara ta lissafin gumki ko gumaka. To kai rawa.
An baka Maltina ka sha, ka jira abin da zai biyo baya a wurin tsakaninka da Ubangijinka. Ka jira, ku jira abin da zai same ku. Bukukuwa na bautar gunki na gumaka a ƙasar da majoritin su musulmi, kamar da rashin da jahilci da rashin sanin da son zuciya, da son zuciya. Gwamnati kuɗin kai, duk wanda ya kashe kwabo a ciki, Ubangiji ta Allah ka azabtar da shi da kwabon da ya saka a wannan wurin. Ko gwamnati ce, ko gwamnati ce. Ba ku raya al'umma, ba ku raya mutane, ba ku raya mashaa'ir na musulunci ba, sai mashaa'ir na iskanci da lalaci. To kun yi, amma ku jira sakamako daga Allah. Ku jira, ku jira, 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 lokaci zai zo. Ya 'yan uwa, kasancewa al'amarin mutane yana hannun wawayensu wa arazilihin da kaskantattunsu a jagoranci, wa hadha amrun sha'i'un, al'amari ne wanda ya yadu ya bazu ko ina fi hadha zamana, a wannan zamani da muke ciki. Nas'alullah salamata wa tawfiq, nas'alullah salamata wa tawfiq. Muna roƙon Allah kuɓuta, muna roƙon Allah dace. Unzuru ayyuhal ikhwatul mu'minun, ku duba ya ku yan uwa masu imani, ku duba ku gani irin wayannan jagorori, irin wayannan shugabanni, su suka cancanta ta zama shugabanni, su suka cancanta ko wasu su? Unzuru fi sabilillahi wa fi zatillahi, ku duba. Idan mutane suna da gaskiya tsakaninku da Allah, irin waɗannan jagorori da muke fama da su, tsakaninku da Allah su ya kamata a zama shugabanni? Su suka dace zama shugabanni ko wasansu? Wa wallah ma kana hadha al-amru laula fasadu anfusina wa akhlaqina wa hubbuna lid-dunya hazihi. Wallahi irin wannan al'amari, irin wannan jagoranci da irin wannan yanayi da muke cikin sa, wallahi bai taɓa kasantuwa ba, face sai dan lalacewar kawunan mu. Mun lalace, mun bar Allah, ba ma nufin Allah, sai lalacewar ɗabi'un mu sun lalace. Ba ɗabi'a ba, me kai musulmi ai kiɗi rawa rawa? Musulmi wai ai kiɗi kai rawa. Allah wadanna kai lalace, wai raƙumin dawa ya ga na gida da kaya. Musulmi ƙato wai ga ana kiɗi wai yana rawa. Kai yanzu har ka miƙe kafa a duniya, wane daɗi ka ji a duniyan nan? Wace amana ka samu daga Allah? Wane aminci ka samu daga Allah har ana kaɗa ganga kana rawa? Ka manta za ka shiga kabari, ka manta da mala'ika zai zo na mutuwa, ka manta da ranar da a ɗauke ka a makara. Duk wanda ya addu'a ya ce mutumin kirki, wallahi ƙarya yake yi, azzalimi. Kai ba mutumin kirki ba ne wallahi. Kuma ai duk duniya sun taru sun kai ka ana ce, "Ah, Allah sarki wani, Allah ka ji kanshi." Allah ba zai ji kansa ba. Allah baya ji kan mutumin banza. Allah bai alƙawari. Amma in ka tuba ka gyara, inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Masu tuba Allah na son su, yana son masu tsarkakewa. Allah ka sa mu ciki. Amma wallahi kan mutu da irin wannan kazanta, da irin wannan lalaci, da irin wannan cin amana a addini, da biye wa Yahudu da Nasara, billahi allazi la ilaha illa, in duk duniya iyayenka ne sun taru sun kai ka sun maka addu'a, aikin banza. Annabi yayi addu'a ga Abdullahi bin Ubay bin Salul, har ma sallah annabi ya masa, amma a ƙarshe Allah ya ce kar ka koma. Ya Allah ya ce annabi kai koma, kai waye da za ka yi Allah ya karɓa? Idan za ku ga mutane kirki, ku zamo Abinda ake buƙata tsakaninka da Allah ta yi kyau. Ko ka ɓata tsakaninka da mutane, in tsakaninka da Allah ta yi kyau, wallahi ka tsira. Wallahi duk duniya an sai yadda da kai, kowa ka faranta masa rai, amma tsakaninka da Allah ba ta kyau, wallahi hutar da ka. Muna gaya muku gaskiya, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyar ku ta zama kuka nan gaba da nadama da nadama kin mai kin gaskiya. Tsakaninmu da ku wallahi gaskiya ce kawai, ba abin da za mu iya faɗa muku banda gaskiya. Ƙarya kuma duk mai ya je ya riƙe ai tai, amma akwai ƙarshe. Falidhalika fattaqullaha ibadallah. Dan haka bayin Allah ku ji tsoron Allah. Wallahi kar ka ɗauki abubuwan nan da ake faɗa na lahira da damka da kamun irin Allah, ku ɗauka kamar shafa labarin su ne ake gaya muku. Kun ga kabari, na rantse da Allah, duk wanda aka danna shi kabari karinsa ta kare. Wallahi kare ka ta kare. Duk duniya in sun raka ka, duk watsewa za su yi su bakka, daga kai sai halinka sai aikinka. Amma kana jin tsoron mutane, mi dan adam zai maka? Banda duk makuran dan adam ya ce bai ƙaunar ka, bai san kai kashe ka, iyaka abin da zai iya kenan. Amma ya zai canfa. Amma kuna jin tsoron mutane, kuna jin tsoron azzaluman shugabanni, ba za ku ga musu gaskiya ba. Ƙasa ta wargaje, ta lalace, kuma sai za ka sai ihu ko kana saiwa ne da siyasa ta dawo saiwa ne. Aikin banza, aikin yoyi. Ba ku bi Allah ba, demokuraɗiyyar ma ba a bakku ba. Mutuwa biyu, kai baka bi Allah ba, ka bi Yahudu da hanyar Yahudawa demokuraɗiyya, kuma ba a bakka ba. To wace riba ka ci? Da Allah talaka Najeriya, wace riba kuka ci? Wace riba kuka ci? Ku ba ku bi Allah ba, ba ku yi addinin Allah tsintsansa ba, ba ku ji tsoron Allah ba, kuna munafunci, bal ma kuna shiga kuna kutsa kai cikin kafirci, kuma tare da hakan ba a bakku ba. To wace riba kuka ci? Fahadaru, fahadaru duniya, fahadaru duniya wa mu'anatiha. Ku yi taka tsantsan da duniya, wallahi ku ji tsoro, ku yi taka tsantsan da karkata zuwa ga duniya. Fa inna dunya munqati'a wa innal masira ila Allah. Duniya za ta yanke ta tsinke, makoma zuwa ga Allah ne. Wal wajibu ibadallah, abin da yake wajibi ya ku bayan Allah, an yakuna ahlul ilmi wal aqli wal khibra humul mutaqaddimuna ala ghairi. Asali abin da a wajibi, ma'abuta sani da hankali da ƙwarewa, humul mutaqaddimuna ala ghairi, sai kamata su gabata akan wa'inda ba su ba, su zama su ne gaba fi tawalla umurin nan, wajen jibinta al'amuran mutane, ba wawaye ba. Kawai dan mutum na da kuɗi ya tara, abin nan da ya tara fa ba na ubansa ba ne, ba na sani ba, ba hagadan sa yayi ba, a ƙasar ya tara, a ƙasar ya sata ya tara, waye to yana rabawa, kuma kuna jin daɗi, shikenan sai aka bi shi. An mutum na takama da kuɗi, ya hasabu annama lahu akhladahu. Ba haka ba ne ba, amma ne yake dukiyar za ta dawo da shi. Hatta yanzu an wayi gari duk wanda ya tara kuɗi na ganin kuɗin su ba shi mulki. To za mu ga kuɗi baka mulki, ba Allah ba ko? Mafi yawansu suna tara kuɗi, suna tsammanin kuɗin zai ba su mulki, tunda sun mai da ku kaji. Kuɗi zai ba su mulki. Wa siyasati, hatta da jagoranci a siyasance, waɗanda ba kowa ba su ne suke jagoran mutane suke bi. Wal muta'ammal li ahwalin nas al-yau, duk wanda ya lura da yanayin mutane a duniyar yau da muke rayuwa, yajidu anna an-nas al-yau, zai tarar da mutane a duniyar yau, yamiluna ma'a ahwa'ihim, Suna karkata ne tare da son zuciyoyinsu ne. Wa tahqiqi masalihahum, da yadda za su tabbatar da maslahar kawunansu a karan kansu, ba taku ba, ta ƙasa ba, ba ta al'umma ba. Walau ala hisabi dini, ko da ko akan addinin su ne, za su gabatar da maslahar kansu akan addini. Ba haka ba ne ba? Waliza tarahu, da wannan ne zaka gansu, ayyuhal akh, ya kai dan uwa, ja'alu sufaha'uhum, sun sanya wawayensu, ru'asa'un alaihim, su ne shugabanni a kansu. Duk wanda ya taso, ba dai yana da kuɗi ba, za a bi shi. Ka ga mai yadda ƙasa za ta rayu, za ta gyaru. Da haka falyalhaqun nasa kathira. Wallahi mutane yau ku yi kuka da yawa, ku yi dariya kaɗan, ku yi kuka da yawa, domin sakamakon abin da kuka aikata makawunan kuka janyo makawunan, za ku yi kuka. Farawa ce, ai na faɗa muku da Najeriya ta ɗuri ciki ko ba a san abin da za ta haihuwa ba, ko ɗa ko shege ko mai uba, ko mai ido ko mara ido, amma dai Najeriya ta ci kuma ta fara haihuwa, ta fara haihuwa. Za ku gani ba da rashin gaskiya ba, da goyon bayan ƙarya, da goyon bayan azzalumi, za ku gani. Wallahi tallahi, idan mutane ba su gyara ba, wallahi sai sun kuka da hawayensu bibi. Wallahi, wallahi sai kun yi da na sani, da na sani kuma kiyace, tunda kowa ya an waye gari kowa bai da gaskiya, ko an waye gari ba gaskiya, mai gaskiya ma ba a san shi, ba a san gaskiya, ba a san ai gaskiya. Wallahi sai an yi kuka da hawaye. Kuma ku rubuta ku aji. Ba fata nake ba, ba fata nake ba, amma a iya abin da mu zaluntar kawunanmu da muke yi kawunanmu, ba ma san junanmu, ga keta, ga mugunta, ga cin amana, ga goyon bayan ƙarya, ga goyon bayan azalimi. Ka gaya min ranar da sauƙi zai zo, gaya min ranar. Wallahi ku kabilan wal yabku kasiran jaza'an bima kanu ya'malu. Min su'il ikhtiyar, mummunan zaɓe, wal intihabati, mummunan zaɓe a ƙuri'u. Wa qad ishtadda al-umur bisabab su'il intihabat, al'amurra sun tsananta ta dalilin mummunan zaɓe. Wallahi mummunan zaɓe ne. Al'amurra sun tsananta ta dalilin mummunan zaɓe da muka kawo ne. Irtifa'il hinjir wa irtifa'il sa'ir, mai ya tashi, farashi ya daga, wannan su fi dhikil ma'isha, mutane cikin kuncin rayuwa, kama ta'lamuna, kamar yadda kuka sani. Wa hadha al'amr, wannan al'amari na halin da ake ciki, billahi allazi la ilaha illa huwa la yaktalifu fihi islami. Mutum biyu ba za su saɓani cikin halin da ake ciki, wani ya ce a haka ne, wani ba haka ba ne ba. Mutum biyu ba za su yi saɓani cikin wannan matsalar ba. Wal musta'an Allah, wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma la tahlikuna bima fa'ala sufaha'u minna. Ya Allah, kada ka halakar da mu da abin da wawaye cikin mu suka aikata. Fal hazaru al hazar ayyuha al ihwatu al iman. Taka tsantsan, taka tsantsan ya ku masu imani. Ma hadha al waqi, min hadha al waqi, daga wannan abin da ke faruwa mai daci. Amma ya ibadallah, amma ya ku bayan Allah, lan astatila fi tashhis al-umur wa kulluna ya'rifuhu. Ba sai na tsawaita ba wajen wato rerewa ko tankadewa ko fayyacewa game da al'amuran da ke faruwa. Kowannen mu ya sani, kowannen mu ba abin da kowa sani, ba sai na tsawaita ba. Illa annani aqul, sai dai ina cewa waqi'il marir yastanfir jami'ul ghira. Abin da ke samuwa yake samu mai ɗaci, wanda bai da daɗi, ba shi da daɗi, yana zaburar da al'umma gaba ɗaya don su yi kishi, don su zo masu kishi.
Mimma kunna fihi wa alaihi min faqadi ahli rahmati wal amana, dangane da abin da muke ciki na rashin masu tausayi, masu amana, fi ummatina, cikin al'umma da muke rayuwa yau. Ba za mu kishi ba. Ya ƴan uwa, fahzaru, fahzaru, fahzari hadhihi al-umur. Ku yi taka tsantsan, ku zama masu fikira da wato da lura, masu gaskiya da amana game da halin da muke ciki a yanzu. Wanda ma da kuke Allah zai sauko ne ya gyara, ya ce kai, in baka gyara ba ni da kai, kai, Allah ba zai wannan ba. Ya saukar da littafi, ya aiko manzo, manzo ya yi bayani, malamai suna bayani, to me rage? Me kuke so a ce muku? Ko sai an kama hannunka an ce kai dan Jummai da kai ake gyara? Baka san ka gyara ba, baka san ka san Allah ba, baka san ka gaskiya ba, baka san ka zama mai amana ba, baka san ka kwatanta ba, har sai an kama hannunka an ji an ce da kai ake. Allah ya sauka, Allah ya sauka. A nan za mu dakata. Ya Allah, ka gyara ƙasar nan, ka gyara halayen ƙasar nan. Allah, muna tawassuli, muna roƙo gare ka ya Allah, duk waɗanda suke da manufofi akan al'umma da ƙasar da gyaruwar ƙasa, Allah ka ci da su gaba, Allah ka daraja su. Waɗanda suke neman su jefa ƙasa cikin wahala daga saman su har ƙasa, Allah ka ruguzo da su. In mulki ka ba su, Allah ka watsa mulkin su. In dukiya ka ba su, Allah ka tarwatsa ta. Allah, muna tawassuli gare ka ya Allah, da ayyukan mu da suka wuce na gari, Allah ka amsa mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Akwai mulahazati da ya kamata a ce mun taba, to amma na ga kamar lokaci ya ja. Allah ya kai mu wani lokaci. Yan uwa, afwan, kusan na ɗan shafa kuma an tunatar da ni game da abin da kullum muke nema muke faɗa a gare ku na taimako, na taimakon musulunci da ayyukan musulunci. Kullum ba za su ƙare ba, abu ne wanda kullum ba zai ƙare ba, kullum sai an yi, kusa kullum cikinsa ake. Da haka akwai wani ɗan uwa, Allah ta'ala ya saka masa alheri, Allah ya karɓa masa abin da ya yi kuma ya mai sakayya da aljanna. Ya ba mu miliyan 1 wanda gashi nan mun fara aiki na shaguna na masallaci kusan guda biyar. Da haka muna gaya wa 'yan uwa, wannan aiki yana na a tsaye kuma muna neman taimako daga wajen su. Yadda shi ya taimaka, Ubangiji ta'ala ya kawo mana wa'insu, ba wani ba, wa'insu su ba su taimaka don aikin ya kai ƙarshe. Ubangiji ta'ala ya masa sakayya ta alheri. Shaguna ne guda biyar muka fara, ba iya biyar ɗin kawai ba ne ba, amma dai iya abin da muke ganin kila in an sa gaba za a iya muka fara. Allah ta'ala ya iya muna. Da haka muna shaida muku, muna gaya muku, akawun ɗin masallaci yana nan a rubuce wajen ƙofofi da wasu wurare haka, kuma akwatuna kuma suna nan. Wanda zai ga zai taimaka ta wasu akwati ko turawa a banki, insha Allah ta'ala za a sadar da abin da ya bayar zuwa ga aiki. Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya sa kowa abin da Allah ya mai sakayya ya sa ya yi bisa ga niyya kyakkyawa. Allah ya taimake mu gaba ɗaya.